يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. كلام قديم لا يمل سماؤه تنزه عن قول وفعل ونية به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جاري وحيرتي. يا رب جئني بسير حروفي ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. الحمد لله، الحمد لله. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen wannan waje mai albarka, muna makuwa fatan alkhairi, kuma muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya maimaita mana wannan zama mai albarka na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine karo na da yawa da yawa ne.
Gaskiya ne.
An yi maulidai da yawa a baya. Insha Allah kuma Allah ya ƙara maimaita mana. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Godiyanmu na farko, muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da yawan mu a cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yadda mutane a bai yi mu a dabbobi ba, wasu Allah subhanahu wata'ala ya halicce su a ƙadangaru, wasu aka yi sa ɓeraye, a muku sai aka yi mu a mutane. Kuma a mutanen ma da aka yi wasu sai aka duk da ɓerayen ma masoya Annabi ne.
Gaskiya ne.
A mutanen ma sai aka yi mu musulmai. Saboda a mutanen akwai wanda suke ba musulmai ba. Sannan kuma sai ka yi mu musulmai. Sannan kuma a musulman ma akwai wa'inda za ka samu a ba tafiyayyu ne cikin hidima Allah da Annabi ba, wasu ma maulidin ne ba sa so a duka. To sai kuma Allah ya yi mu manyan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wataala. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa qaidun ni'mati bi shukri, ya ce ku kuma ni'iman da Allah ya kama ku da baibayi da godiya. To saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wataala. Kuma wannan babban ni'ima ce a ce gashi har za ka tara taro na Annabi sallallahu alaihi wasallama, jama'a su zo bila adadin su halarci waje. To wannan ba ƙaramin abun alheri ba ne. To saboda haka a taƙaice lokacin namu ba shi da yawa, za mu abin da ya sawwaka a cikin diwani.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. فما لي غير المصطفى البدر مأرب، وفي جائزات الكون ما لي مرغب. هو الكل منه الكل باطنا وظاهرا، فبار سواه ما لنا فيه مشرب. فمن نوره الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل.
Na'am.
فما لي غير المصطفى.
Na'am. Shehu Ibrahim ya ce famaliya ma'arabu, ya ce ba ni da wata buƙata gairi Mustapha Badar, ya ce in dai ba Annabi ba, ba ni da wata buƙata. Jama'a, kuna da wata bukatan da ya wuce Annabi? Kuna da bukatan da ya wuce Annabi? To me yasa ana faɗin Annabi kuna wasa? Kaga kenan a shi soyayyan Annabi da kuke gani, aikinka shi yake gasgata soyayyanka. Na farko, idan ka ce kana son Annabi, to ya zama na ɗabi'un, duk wasu ɗabi'u da ka ji ana faɗi na Annabi masu kyau, to kai ma ka ringa siffantuwa da wannan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta nan za ka gane tafiyanka cikin Allah da Annabi yana kyau. Amma dukkan soyayyan da za ka fito kana faɗa, in dai baka koyi da ɗabi'un Annabi, to da saura a cikin soyayyanka. To shi ya ce, to ne ya ce ba ni da wani buri a duniya in dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba.
Yace wa fi ja'izatil ghairi, ya ce duk wani sakamako da wani zai sakanta mun da shi na kyauta, yace wallahi ba na buƙata. Yace duk wani abu da za a bani na kyauta, da Allah akwai wani abu da kuke buƙata a baku in ba san annabi ba? Eh, to saboda haka mu ma muna koyi da Shehu Ibrahim, mu ma ba wani abu da muke buƙata sai annabi. Kowa ya ce sai annabi.
Sai annabi.
Ban ji ba.
Sai annabi.
Ba ka daga ciki kenan.
Sai annabi.
A na'am.
Huwal kullu.
Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine dukka.
Minhul kullu.
Kuma ya ce duk wani abu da yake, duk wani abu da ku sani daga annabi yake.
Baɗinan wa zahiran.
Kai, ya ce ciki da waje ma dukka, duk wani abu da yake daga annabi yake.
Fabaru suwahu.
Ya ce wallahi duk wani kogi wanda ba wajen kyautan annabi ba, Wallahi ya ce malana fi mashrabu, ba mu da mashaya a ciki.
Maliya fihi mashrab. Famin
Duk wani kyauta, duk wani alheri wanda zai zo mana ba alfarma annabi za mu same shi ba, to ba ma bukatan shi.
Famin nurihi alkaunani.
Ya ce wallahi daga hasken wato alkaunan, halittu daga hasken annabi ne suke.
Minhu tafajjarat.
Ya ce kowa daga hasken annabi sai ka bayyana.
Ulum jami'ir rusuli.
Ya ce gabaki ɗaya iliman wato manzannin Allah.
Wal kullu yashribu.
Ya ce duk wani annabi da ya samu wata daraja da ɗaukaka, to dukkan a cikin kogin annabi ya samu wannan ɗaukaka.
Fa Musa wa Ibrahim.
Ya ce ka hadda Isa da Ibrahim ma.
Wa ruhu kullu.
Ya ce hadda annabi Isa gabaki ɗaya.
Tawassala bil hadi.
Ya ce dukka sun yi tawassali da ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wa qawribu.
Sannan aka kusantar da su. Dukka annabawa sai da suka shaida, suka sallawa wa annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan suka samu abin da suka samu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ma sai da ya tara ya ce to, ya ce kun shaida, sai muka ce, sai aka ce an shaida. To ya ce to wallahi duk wanda ya ka juya ga shaida wanda ya yi wajen taslimi ga annabi, fa ulai kumul kasuna, ya ce to zai shiga cikin tababbu. Na'am.
Huwa al-kamil mahmud.
Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken mutum, shine kamilul insan. Kullun nasu nan nasu, wallahi dukkan wani mutum da ka sani mutum mutumi ne, illa rasul. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai cikakken mutum.
Wasu'ul wal muna.
Ya ce da wasu ulu, duk wani abu da ake roƙa a ba da, idan ka je Madina ka roƙa za ka same shi. Kai, duk wani abu da kake buri, idan ka riƙe annabi da kyau za ka kai. Mu riƙe annabi da kyau.
Mun gode.
Mu riƙe annabi da kyau.
Mun gode.
Wallahi idan muka riƙe annabi da kyau, duk abin da muke nema, wani kunji kunji na rayuwa ba za mu ji shi ba. Na'am.
Wa anta al-habibul mustafa.
Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kai ne habibi al-mustafa zababbe.
Wal muqarrabu.
Kai ne kuma abin kusantar da kowa.
Wa qad shahida Allahu al-azim.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, a haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya shaida
Bi annahu azimun li khairil khalqi.
cewa kai ne mafi girma a cikin halittu.
Khuluqun muhazzabu.
Tana da ɗabi'a tsaftatacce. Shi sa idan ka siffaci da ɗabi'a annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, wallahi ta ishe ka duk abin da kake so a rayuwa. Shi yasa duk wani tafiyayye cikin Allah da annabi, kamar irin su Maulamu Shehu mai shirya, irin su Shehu Ibrahim, irin su manyan bayan Allah da zaka ana faɗa, to gabaki ɗaya idan ka zauna da su, ɗabi'an annabi suke koyi da shi. Duk wani abu da ba ɗabi'an annabi ba za ka same su da shi ba. To da haka su samu abin da suke nema. To kai ma haka, ƙofan a buɗe take, ba ta rufe ba. Duk abin da kake nema za ka samu. Kuma shi soyayya annabi, akwai wanda za ka ga cikin kuɗi, amma kuma masoya annabi ne sosai, sun fi ka tafiya. Wasu ka gansu cikin kuɗi, wasu ka gansu cikin talauci, wasu ka gansu cikin gashi nan dai, gashi nan dai. Na'am.
Alayhi salatu
Ya ce tsira da aminci Allah saboda gare shi.
Salatan biya yanfadu lil abdi matlibu.
Ya ce salatin da za a wato jawo ma bawa abin da yake buƙata.
Alayhi salatu llahi fi kulli tarfatin.
Tsira da aminci Allah ya tabbata a cikin kowane kiftawan ido.
Kazaka salamu.
Kazaka salamun, hakanan sallama da aminci.
Misli miski awai.
Misalin turaren ne wato mai kamshi.
Alayhi salatu llahi summa
Wato tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi.
Salatun lana kullil maqamati.
Salatun da saboda Annabi za a kawo mana dukkan wani buƙata kusa.
Alayhi salatu llahi summa
Tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi.
Salatan lana bil Mustafa al jarru yakdibu.
Salatun da saboda Annabi za a aljadabu fari a dawo mana da shi ya zamo damuna.
Alayhi salatu llahi summa
Tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi.
Wal ali wal ashabi.
Tare da alayen gidansa da sabansa.
Daharan tuqaribu.
Matuƙar zamani ana kusantar da su. Alhamdulillah. Daman ba tsayarwa za mu yi ba, jimawa za mu yi ba. A bayani na ƙarshe da zan yi, akwai fa'ida da ya zo a gaban baitin nan, saboda halin nan da ake ciki na rayuwa. A wancan zaman maulidi na so in gaya, to Allah bai ba da dama ba. Wani babban sirri ne guda biyu zan faɗa. A na farko akwai wannan baitin da yake cewa alaihi salatu lillahi summa salamu bi haya sulal arzaq wal aishi wal qutu. Don Allah da wannan baiti idan kana yawan yin ta, abin da zaka ci ka sha kai sutura, in Allah so ya yarda ba za ka yi wahala ba a kai. Ga masu iyali, ga wanda ba iyalin, ga gorayen masu zama a zauren, dukkan kowa ma zai yi amfana da shi. Akwai kuma baitin da ya zo a can gaba, a Shehu Ibrahim ke cewa fa zikiri lau iksir kulli sa'adatin alayhi salatun akir jahari tufazu. Shi kuma wannan baiti, a ka samu malaman hisabi sa haɗe maka adadin. Adadin ne na manta, babu lokaci. Da na san karatun zai zo da na zo da adadin, amma malaman hisabi za su iya maka ɗanyen adadin, a faɗa maka lissafi. Shi kuma in dai kana ja, in Allah so da za ka dinga kuɗi ba zai dinga yankewa a hannunka ba. A sabida haka Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara Annabi daraja. Saboda haka mu riƙe Annabi da kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullah.